Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau za ku ji yadda hukumar kiyaye haɗurra ta ƙasa wato FRSC ta kaddamar da wani sabon tsari wanda ke da nufin rage yawan haɗurran motoci a Najeriya. Shin ko wannan shirin zai kawo canji? Ku kasance tare da mu domin jin cikakken labarin. Hukumar FRSC ta kaddamar da wani sabon tsari mai suna Zero Tolerance for Road Accidents, wanda aka mayar da hankali kan kare rayukan dukiyoyin 'yan Najeriya. Wannan ya biyo bayan karuwar haɗuran mota da aka samu a cikin 'yan watannin da suka gabata, wanda ya yi sanadiyar rasa rayuka da dama. Muhimman abubuwan da suka shiga cikin shirin sun haɗa da ƙara tsaurara duba motoci. Za a fara duba motocin fasinja na kaya don tabbatar da cewa suna cikin yanayi mai kyau kafin a bar su su yi tafiya. Sannan kuma akwai horar da direbobi. Hukumar za ta samar da wasu kwasa-kwasai ga direbobi kan muhimmancin kiyaye ƙa'idojin hanya da rage gudu. Sannan kuma akwai amfani da fasaha. An ƙaddamar da sabbin kayan fasaha kamar na'urorin duba tazarar gudu da kuma kayan ɗaukar hotuna waɗanda ke karya doka. Sannan kuma akwai kamfen na wayar da kai. Za a fara shirin faɗakarwa ga jama'a ta gidajen rediyo, talabijin da kuma dandalin sada zumunta kan muhimmancin bin dokokin hanya. Manufofin wannan doka sun haɗa da rage haɗurran da ke afkuwa a titunan Najeriya, sannan kuma da kare rayukan matafiya da masu tafiya a ƙasa. Haka zalika akwai inganta amincin hanyoyin domin ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Amma tambayoyin da ke wakana su ne, shin direbobin za su yi biyayya ga wannan sabon shirin? Ta yaya gwamnati za ta tabbatar da cewa ana amfani da sabbin fasahohin a duk sassan ƙasar? Ko kuma akwai hukunci mai tsauri ga masu karya wannan doka? To, ku kasance da mu nan gaba. Wannan sabon shirin na FRSC yana nufin kawo sauyi mai ma'ana a hanyoyin Najeriya. Sai dai, nasarar wannan shirin ya dogara ne kan haɗin kan direbobi, masu ababen hawa da kuma hukumomin tsaro. To jama'a, ko muke tunani game da wannan sabon shirin? Kuna ganin zai rage haɗurran motoci a Najeriya? Ku bar mana ra'ayoyinku a sashen sharhi, sannan kada ku manta ku danna subscribe don samun ƙarin labarai masu ban sha'awa daga labaranmu na yau da kullum. Mun gode, sai an jima.